Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 31 na marubuciya Fadilat Lamido. Ganin yadda suka kicime da dambe ya sa Hajiya Fatima saurin ɗaukan bulalar ta amshe a Lubna ta kansu. Iya ƙarfinta ta dage ta zuba musu ita babu shiri suka saki juna. Inda Munira ke kunduma Lubna zagi har yanzu bakinta raɗau. Ga hawaye a fuskarta da gani kasan ta ci wahala. Manya-manyan zagi take yi, wani irin kallo Sadiq ke musu ta gefen ido yayin da Lubna ke faɗin, "Umma, kina jin ta dai ko?" Da kuwa Hajiya Fatima ta yi mata cikin faɗa ta ce, "Ashe ba ki da hankali har haka Lubna, me ta miki za ki kama ta da irin wannan dukan kamar kin samu jaka?" Kuka Lubna ta fara tare da share hawaye sannan ta ce, "Umma, ni ta ishe ni a raba ni da ita, babu ni babu ita, ni ba sa'ar ta bace. Ko Aliya na girme ta bare wannan yarinyar, wallahi idan bata bar shiga harka mata ciwo, ni ba tsarar ta bace. Dan Allah idan kika kama ni ki kashe ni, kar ki bar ni da rai, idan kin bar ni da rai baki cika Lubna ba, munafuka kawai ƙanwar azzalumai." Jim Lubna ta yi haka ma Hajiya Fatima da ke kallon bakin Munira wanda take cike da tsiwa da rashin kunya. Sosai take jin ƙin Munira na daɗa kwanciya a zuciyarta. To su waye azzaluman, cewar Lubna da ke ƙara matsowa. Duk waɗanda zuciyarki ta raya miki da su nake, tsoron ki zan ji wai? Ai tun da ban ji tsoron ƙato ba, ba zan ji tsoron ƙatuwa ba. Sosai rashin kunyar Munira ke cin ran Lubna, sai dai annanin tana tsakiyar su, don haka Lubna ta juya ta kalli Sadiq ta ce, "Yaya, kana ji ko?" Wani irin kallo ya mata da ya sa 'ya'yan cikinta kaɗawa, babu shiri ta juya ta bar ɗakin. Ita kuwa Munira ƙarfin kukanta ta ƙara, ita kaɗai ta san wahalar da Lubna ta bata. Hajiya Fatima kuwa kallon Sadiq ta sannan ta ce, "Kai kuma ya yi maka kyau." Kawar da fuska ya sake yi yayin da mahaifiyar tasa ta taɓa baki tare da juya gun Munira ta ce, "Ke kuma ki rufe min baki, ai Lubna ce maganinki tunda kina da baki, ita kuma tana da ƙarfi, ki ci gaba ke za ki sha wahala." Kai Munira ta haɗa da gwiwa tana kuka, a haka Alhaji Mustapha ya shigo ya same ta. Bayan ya zauna Sadiq ya gaida shi sannan ya kalli inda Munira ke a zaune ya ce, "Munira, me na kukan kuma me ya faru?" Kallon sa ya maida gun Hajiya Fatima ya ce, "Me aka mata?" Ita da Lubna ne faɗa ne suka yi har da dambe. Asha abu bai daɗi ba, Munira menene ya haɗa ku? Kuka kawai take ta kasa magana, ganin haka ya ce, "Shi kenan ya isa haka kin ji, zan ga Lubna in ji dalili." Lafawa ta yi da kukan yayin da Sadiq da mahaifinsa suka shiga tattaunawa sama-sama, daga can ya miƙe ya yi sallama yana ƙoƙarin fita. Alhaji Mustapha ya ce, "Zo Sadiq." Dawowa ya tsaya yana jiran ji daga mahaifin nasa. "Ina za ka je ka bar iyalinka?" Kansa ya ɗan sosa tare da faɗin, "Ai ba tare muka taho ba." Lumshe ido Alhaji Mustapha ya sannan ya ce, "Ke Munira tashi ku je, dare ya yi, ya kamata a ce kina ɗakin ki yanzu." Babu musu ta miƙe tare da gyara mayafinta tana ci gaba da share hawaye. Sannan ta wuce gaba, Sadiq ya bi ta a baya hannunsa cikin aljihu kamar dai yadda ya saba yi. Alhaji Mustapha bin su ya yi da kallo. Bin su ya yi da kallo sannan ya juya kawai. Ya murmushi. Hango Sadiq ya tsaya cikin binsa da kallo ya ce, "Ya dai?" Kai Sadiq ya shafa sannan ya ce, "Wai takalminta ta baro a fat ɗin su Mubarak." Goshi Alhaji Mustapha ya dafe sannan ya shiga kiran Hajiya Fatima tana amsawa. Ya ce, "Ki kawo Munira takalminta da sauri."
Takalmi aka bata, sai dai da gani ka san ba nata ba ne. Haka suka jero har yanzu tana sharar hawaye. Ko kallon inda take bai ba har suka isa kowa ya nufi ɗakinsa. Sosai Munira ta ji haushinsa ko da baya wajen gurin harare-harare kawai take. Sadiq kuwa bayan ya isa ɗaki cikin fushi ya watsa wayoyinsa kan gado tare da kama ƙugunsa da hannunsa biyu zuwa can ya sa ɗaya hannunsa cikin gashin kansa tare da yamutsawa. Har yanzu idonsa jawur yake, babu abin da idonsa ke hasko masa irin jibgar da Lubna ta yi wa Munira. Bayan ya ɗauki kusan awa ɗaya yana abu ɗaya sannan ya nufi toilet wanka yake, amma idonsa bai bar hasko masa ba. Bayan ya fito ma hakan ce ta kasance sosai yake fesar da iskar bakinsa don wani irin zafi yake ji a ƙirjinsa. Haka ma bayan ya kwanta bacci ne ya ƙi ɗaukan shi, hakan ya yi ta mutsu-mutsu a gadon. Zuwa can ya miƙe ya zauna bakin gadon tare da jan tsaki a fili ya ce, "Wannan ma ai raini ne da rashin kunya, yanzu kuma na kama ta da duka a ce me?" Tsaki ya ja sannan ya shiru na wani tsawon lokaci zuwa can kuma ya wani ɗan murmushi tare da ajiyar zuciya. Munira kuwa gado ta faɗa, yau ba ta jin za ta iya wanka saboda irin tsamin da jikinta ya mata, ƙafarta da ke mata zafi saboda gudun da ta yi babu takalmi. Ba ta daɗe da kwanciya ba ta fara rawar sanyi. Kankace mai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Rawan sanyi kawai take, haƙorinta na haɗuwa yana ba da sauti saboda tsabar sanyin da take ji. Gaba ɗaya ta cure waje ɗaya. Sadiq kuwa gaba ɗaya ya kasa kwanciya sannan ya kasa goge dukan da Lubna ta yi wa Munira gabansa a cikin idonsa. Don haka ya nemi waje kawai ya zauna tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana girgiza ta. Lokaci-lokaci bayan lokaci yana saka hannunsa ya yamutsa gashin kansa tare da ajiyar zuciya. Wata zuciyar na umartarsa da ya je ya duba ta, yayin da ɗayar ta nishi duba da yadda yanzu ba ta shakkarsa fiye da da. Sannan baya son ta ma fahimci bai so dukan da aka mata ba. Komawa ya kwanta jikin kujera tare da lumshe ido, har yanzu idonsa jawur yake. Bai buɗe idon ba har na tsawon wani lokaci zuwa can ya ji ƙarar wayarsa. Tsaki ya ja tare da gyara kwanciyarsa sosai yana faɗi cikin ransa, "Waye zai dame ni da wannan daddaren?" Misalin ƙarfe 1:40 ya ji zaman ya ishe shi, don haka ya nufi gadon har ya kwanta ya ɗauko wayarsa yana dubawa. Kira ya gani daga Annanin har 10, nan da nan gabansa ya faɗi, agogo ya kalla lokacin da ta yi kiran ɗaya saura. Cikin sauri ya bi kiran kamar jira take. Saurin kamawa ta yi tana faɗin, "Sadiq, kana ina ne?" Ya ce, "Ina gida, lafiya kuwa?" Ta ce, "Ina Munira?" Jim ya ɗanyi sannan ya ce, "Tana ɗakinta. Je ka duba ta, ta kira ni ba ta da lafiya." Amsawa ya yi kamar bai so sannan ya kashe wayar ya miƙe lokaci guda cikin sauri ya dinga takawa da wayarsa riƙe a hannunsa. A hankali ya tura ƙofar ya shiga, tsayawa ya yi a tsakiyar ɗakin yana kallon yadda take rawar sanyi cikin bargo. Amma rawa kawai jikinta ke yi tare da kaɗawar haƙoranta. Hannu ya sa ya ciro daga cikin aljihun jallabiyarsa da ke jikinsa sannan ya ƙarasa ya yaye bargon. Ko iya ɗagowa ta kalle shi ba ta yi ba, ƙara curewa kawai take. Ido ya zuba mata tsawon lokaci sannan ya nufi toilet. Ruwa ya dawo fito da shi tare da ratayo towel a wuyan shi. Ya zo ya zauna tare da ajiye ruwan a gefensa. Hannunsa ya miƙa ya taɓa ƙirjinta, zafin da ya ji ya sa shi runtse idon shi. Zuwa can ya buɗe idonsa tare da miƙewa a hankali ya shiga raba ta da kayan jikinta. Ya rage daga ita sai ƙaramin siket na ciki. Ƙoƙarin cirewa ya yi ta saurin riƙewa. Bari mata ya yi duk da cewa ba wani ƙarfi ne da ita ba. Towel ɗin ya riƙa ya sa shi cikin ruwa ya dinga ɗaukowa yana ɗan matsewa yana danna mata a jikinta.
Tsawon lokaci ya ɗauka yana kan har tafin ƙafarta sannan ya fara jin zafin na raguwa, haka ma kaɗawar haƙorin ta bari. Ganin ta ɗan ji daɗi ya taɓa jikinta ya ce, "Nuna min yadda ake cire wannan muke a wajen." Hannunta ta ɗaga da ƙyar ta ture nasa cikin yanayin rashin ƙwarin jiki. Da sauri ya ɗauki hannun nasa yana faɗin shi kenan. Kallonta ya sake yi tare da bin fatarta da kallo, akwai shaidar bulala a jikinta ruɗu-ruɗu, gurin ya yi ja sosai. Lumshe ido ya sannan ya miƙe ya fita zuwa can sai gashi da magani da ruwa a hannunsa. Ajiye ruwan ya sannan ya ɗago ta ta ɗan zauna. "Buɗe bakinki ki sha magani," ta ce, "Ni a'a." Tana faɗa idonta a rufe. "Ke a'a. Na ce ki sha kina faɗa min a'a. Ni ban shan magani," ta faɗa da ƙyar. Shi ma cikin ɗaure fuska ya ce, "Sai me to?" Ta ce, "Babu." "A miki allura kenan?" Ta ce, "Ni a'a." Kallonta ya sake yi sannan ya kalli maganin da ke hannunsa ya ce, "Ba za ki sha magani ba kuma ba ki son allura. To yaya kike idan ba ki da lafiya?" "Addu'a kawai ake mun." Jim yana kallon ta yadda take motsa bakinta zuwa can. Ya sauke kofin da kan robar ruwan sannan ya zuba maganin cikin kofin. Ya zuba ruwa kaɗan a ciki sannan ya rufe. Ya zauna a gefenta har yanzu cure take a dunƙule waje ɗaya. Bayan ya ga maganin ya narke ya miƙa mata, ya miƙa hannu ya ɗauki kofin ya girgiza ba tare da ta san me yake ba. Kawai jinsa ta yi ya danne kanta sannan ya miƙe ya sa ƙafarsa ɗayan kan gadon tare da ɗagowa ya ɗaura ta kan cinyar shi yayin da ɗaya ƙafarsa ke ƙasa. Hannunsa ya sa ya matse gefe da gefen kumatunta duk da irin haɗe haƙoran da take, amma sai da ya sa mata ƙarfi sannan ya sa ɗayan a hannunta da ke riƙe da kofin ya juye maganin. Ajiye kofin ya sannan ya kama ƙofofin hancinta ya matse sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya saki tare da goge mata baki. Tari ta shiga yi tare da ƙoƙarin miƙewa tana ture Sadiq, shi kuwa ƙara riƙo ta yi yana faɗin, "Kwanta mana, jikinki ba ƙarfi ba. Ruwa zan sha." Murmushi ya sannan ya bata ruwan ta koma ta kwanta. Rufe ido ta yi tare da ƙara curewa waje ɗaya. Sosai ta ba wa Sadiq mamaki yadda a yau bata damu da jikinta da ke buɗe ba kuma kanta kan cinyarsa, amma ba ta yi ƙoƙarin tashi ba. A cikin zuciyarsa ya ce Allah kaɗai ya san me take ji a jikinta. Sosai ya tausaya mata yana mai binta da kallo, jin ɗumin jikinta yana samun shi ya sake jin tausayinta ya kama shi sosai. A hankali ya shiga buɗe boturin gabar jallabiyar da ke jikin shi. A hankali ya ɗaga kanta ya tattaro ta sannan ya cire ta ya aje gefe. Gyara kwanciyarsa ya yi sosai kan gadon sannan ya ɗago ta ya ɗaura ta kan ƙirjin shi. Lumshe ido ya yi saboda wani irin zafi da ke shigar shi ta ko'ina. Munira gaba ɗaya wannan zazzaɓin ba kaɗan ya kama ta ba. Hakan ya sa ta ƙara lafiya ta kwanta. Ta ɗauki ƙafarta ta fara gogawa kan nashi sosai ɗumin ke mata daɗi. Sadiq kuwa zafin jikinta sai ɗumama masa jiki yake, sai dai har cikin ransa yake jin daɗin maƙale masa ɗin da ta yi. A haka ta ɗauki tsawon lokaci daga can ya ji ta fara jiƙa shi da zufa yayin da yake jin ɗumin hawayenta kan ƙirjinsa don shekar kuka take kaɗan-kaɗan. Gashin kanta ya shafa ya ƙure tsawon lokaci ya ce, "Ƙanwata menene? Me kuma yake miki ciwo yanzu?" "Babu," ta ce. Ajiyar zuciya ya tare da lumshe ido, ita kuma Munira gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi tare da tunanin yadda aka yi har ma ta haye jikinsa haka ɗare-ɗare. Kallon gefen cikin shi ta yi cikin sauri ta zabura ta sauka ta koma gefe, cikin ranta take faɗin, "Sadiq ne fa babban yayanmu gaba ɗaya duk gidan nan, ya ma aka yi har na hau jikinsa haka?" Cikin sauri ta rarumo abin rufa ta rufe jikinta tana ƙara cuno baki.
Duk abin da take yana kallon ta, har yanzu fuskar ta haɗe take cikin tsare gida. Shi ma ita kwa Munira ƙarfin kukanta ta ƙara tana mai duba shaidar bulalar da ke jikinta, yayin da Sadiq ma ke ƙara jin haushin Lubna da zarar ya kalli shaidan bulalan da yake kwance a jikin Munira har kan ƙirjinta. A hankali ya buɗe idonsa ya kalle ta ya ce, "Menene wai?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni sai na rama." Ya ce, "Me? Ai kana gani a gaban ka Lubna ta min duka." Wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "Ke wai ina wasa da ke ne?" Cikin turo baki ta ƙara matsa can gefe ta ce, "A'a." Limshe ido ya a hankali idon shi a rufe ya ji ta ce, "To ka koma ɗakin ka mana." Ya ce, "Ba zan koma ba." Zumburo baki ta sake tare da tashi zaune, har yanzu tana riƙe da mayafin ƙasa-ƙasa ta ce, "Ai wannan gadona ne ba naka ba." Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Haka kike tunani, ki sa a zuciyarki komai da yake cikin gidan nan mallaki na ne." "Komai kenan ba a kawo ni da komai ba kake nufi?" "Eh, ko tsinke ba a kawo ki da shi ba." Can gefe ta sake maza cikin yanayin da ke nuna tana cikin ɓacin rai. Raɗaɗin da ta ji ya sa ta zame bargon da ta rufe jikinta da shi tana mai shafa kafaɗarta tunda ta ji ya sa ta kallon wajen. Jawur ta gani tare da kwanciyar bulala, cikin sauri ta riƙa shafa duk inda ta ji yana mata raɗaɗi. Ganin ta kasa sakewa ya miƙe, rigarsa ya ɗauka ya riƙe a hannunsa sannan ya kalle ta ya waje. Tana ganin fitarsa ta kalla agogo ta ga ƙarfe 5 saura. Miƙewa ta yi ta jifa da bargon tana kallon jikinta da ya ruɗu-ruɗu da shaidar bulala, cikin sauri ta nufi toilet. Wanka ta yi, har yanzu duba jikinta take idonta cike da ƙwalla sosai. Tunani ne fal a zuciyarta tare da takaicin wanda ta rasa hanyar da za ta ɓullo wa al'amarin. Doguwar riga ta sa mara nauyi wacce ba ta da hannu. A yau ko bireziya ba za ta iya saka ba domin ita kaɗai ta san abin da jikinta ke mata. Zama ta yi bakin gadon kanta buɗe yayin da gashin kanta ya kwance a gadon bayanta. Wani ƙarin abin haushin, duk inda ta waiga ɗakin banda ƙamshin Sadiq babu abin da take ji ta ko'ina. Cikin ranta kuwa ta rasa wadda za ta tunkara domin ya bi mata kadin dukan da Lubna ta mata a cikin gidan nan, amma duk inda ta waiga babu wani mai taushin da za ta iya tunkara da zancen. Sagir ne ya faɗo mata a rai, don haka ta fashe da wani irin kuka ba tare da ta shirya ba. Tana mai tuna yadda Sagir ke ririta ta da lallaɓa ta. Kusan awa ɗaya ta ɗauka tana matsanancin kuka har ta gaji babu mai rarrashinta. Baba Tsoho ta tuna a fili ta ce, "Shi zan kira gayawa, idan bai ɗauki mataki ba shi kenan. Na tabbatar ni kaɗai ya tsana cikin jikokinsa." Wayarta ta ɗauka sai dai tana buɗawa ta tuna ba ta da lambar shi. Shiru ta yi tana nazari, zuwa can kiran Zara ya faɗo mata. "Hello Zara," ta ce, "Na'am Munira, ya kike a gida?" "Gida kar ki sake tambaya ta gida, lambar tsoho za ki bani." Da ta ce, "Lambar tsoho kuma? Bani da ita." "Baki da ita? Eh, me zan da lambar sa, ko da yaushe ina zuwa in gan shi. Ke har yanzu ba ki haƙura da auren ba ne? In kina da shi ki bani kawai." Yadda ta ji muryarta ta san babu lafiya, don haka kai tsaye ta ce, "Babu kawai." Ba tare da Munira ta ce komai ba ta katse kiran kamar an tsikare ta, ta tashi ɗakin Sadiq ta nufa. Tsaye ta same shi ya gama shirya tsaf cikin ƙananan kaya kamar yadda ya saba. Gilas ɗinsa ya sanya sannan ya shiga ɗaura agogo. Ƙofar da ya ga an turo ya sa shi ɗago kansa ya kalle ta yayin da ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Ganin ya yi har ta ɗan faɗa, limshe idonsa ya yi cikin ransa ya ce, "Ta sha wuya sosai ai." "Lambar tsoho nake so ka bani." Cikin sauri ya kawar da kansa daga kallonta tare da lashe leɓen shi na ƙasa. "Ka ji na ce lambar tsoho na zo ansa." Banza ya sake mata daidai lokacin da ya gama ɗaura agogon ya ɗauki turare yana fesawa.
A hankali ta sake cewa, "Ka ji, don Allah ka bani." Cikin sauri ya limshe ido sannan ya buɗe ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ba ki gaida ni ba." Jim ta yi kamar ba za ta yi magana ba, zuwa can ta ce, "Ina kwana." Juyowa ya kalle ta cikin gilashinsa sannan ya fara takowa gabanta tare da zuba hannunsa cikin aljihu ƙasa-ƙasa ya ce, "Lafiya lau, ya jikinki?" Cikin maƙoshi ta ce, "Da sauƙi." Tsaye yake gabanta yayin da ya ba ta kafaɗa da kunnensa yana faɗin, "Me za ki da nan tsoho?" "Magana za mu yi." Ta gefen ido ya kalle ta sannan ya ce, "Idan kin yarda za ki yi wayar gabana zan baki, sannan kuma bayan kin gama wayar zan goge lambar." Ta ce, "Na ji, eh, ka bani." Wayarsa ya miƙa mata sannan ya koma kan kujerar da ke gefen gadon ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana ƙara gyara zaman gilashinsa. Sosai wayar tasa ta burge ta, sai sulɓi da santsi sannan wani sheƙi kamar yadda aka ɓare ta a leda yau. Fakar idonsa ta yi ta juya bayan wayar ta kalla sannan cikin sauri ta danna ta tada wayar da bacci ta danna. Ɗagowa ta yi ta kalle shi irin kallon da ta saba mishi wanda har yau bai sauya ba, ta ce, "A kulle take." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki sa Aliya." Limshe ido ta yi a daidai lokacin da ya sake faɗin yayin da ta tsinci kanta da faɗin Aliya. Ido ta bi shi da shi sai dai bai amsa ba kuma bai kalle ta ba har wayar ta sake rufewa sannan ya ce, "Eh," da ƙyar kamar mai koyon magana. Kallon wayar ta sake yi sannan ta kalle shi, har yanzu wani waje yake kallo daban. Da ƙyar ta iya tattaro yawun bakinta ta haɗiye saboda wani irin zafi da ta ji ƙirjinta na mata. Cikin sauri ta shiga mai da ƙwallar da ke idonta sannan ta sake saka Aliya da manyan baƙi wayar ta buɗe. Wata Aliya ta sake gani wadda shi ne fuskar wayar shi a gefen tare da wani alamar heart yayin da wasu ƙananan rubutu ke can gefe wanda saboda ƙanƙantarsu ta kasa gane me aka rubuta. Ɗagowa ta yi ta sake kallonsa sannan ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Aliya ta sake rubutawa domin ta tarar da sake ƙullewa. Ji ta yi komai ya ƙulle mata, da ƙyar ta iya ɗaukar lambar ta shiga kira, zuciyarta na tafasa sosai. Har ta katse ba a ɗauka ba ta sake kira a karo na biyu sannan tsohon kakan nasu ya ɗauka cikin kamulalliyar murya ya sallama. Da ƙyar ta iya amsawa yayin da hawayenta ke maƙalewa suka shiga zubowa yadda zuciyarta ke mata zafi. Ya sa ta ɓarkewa da kuka, jin kukanta ya sa Sadiq juyowa ya kalle ta sosai ta bashi mamaki. Jim tsoho yana sauraron kukanta zuwa can ya fara magana cikin yarensu. "Na ji a raina, na ji kukanki har cikin zuciyata, gaɓoɓin jikina sun tausaya miki, lokaci ɗaya kukanki ya raunata ni, muryarki nan da kuka yana isa kunnena na ji komai ya ƙwace min, hakan ya tabbatar min da ke jini na ce, sai dai ba zan ce wace ba kai tsaye, gaya min wace ce, ni kuma in nuna miki kin kawo kukanki inda ya dace, kai tsaye gaya min yanke hukunci nan take." Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.